Wa raddi shamsi, da kuma mai da rana. Wannan hadisin raddi shams dukka ba su inganta ba. Hadisai ne guda biyu. Malaman sunna suka ce babu littafin hadisin sunna da zaka samu hadisin a ciki. Na farko shine wai akwai randa duka kisin ne na Sayyidina Ali bin Abi Talib ne, yana cikin littafin Shi'a. Ɗayan wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana kwance akan cinyar Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai lokacin sallar la'asar yayi. To sai Sayyidina Ali bin Abi Talib yake jin nauyin ya tashi Annabi yana bacci har rana ta faɗi. Can Annabi sai ya farka, sai Annabi yake cewa, "Ah, ya kai ne ban yi la'asar ba, ya aka rana ta faɗi?" Sai ya ce, "Wallahi manzala na kana bashi shi sa ban tashe ka ba." Sai manzala ya ce, "Ya rana," ya ce, "Allah a damun da rana in yi sallah." Ranan wai sai ta dawo zuwa farkon lokacin la'asar, Annabi ya yi la'asar, sannan ta ƙara tafiya ta ƙara faɗuwa. Hadisi ne maudu'i, maudu'i, hadisin ƙarya ne. Akwai hadisi na biyu, shi kuma hadisi ne da'ifi, bai kai matsayin wancan muni ba. Wai akwai ran da Annabi ya yi sallar la'asar, shi kuma sai na Ali bai yi sallar la'asar ba. Sai Annabi ya zo ya kwanta akan cin Sayyidina Ali. To sai na Ali yana jin nauyin ya ciwo manzon Allah ya tashi a baccinsa ya je ya yi sallah har rana ta faɗi. Da rana ta faɗi bayan magariba, sai manzon Allah ya tambayi, sai Ali, sai Ali yake cewa zo, "Ai manzon Allah, ban yi sallar la'asar ba wallahi." Manzon Allah ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Ka kwanta a cinyata kana bacci, sai nake gudun in tashi ka kana bacci." Manzon Allah sai ya ce, "Allah a damun da rana." Rana ta dawo, ta dawo, sai na Ali sallaci la'asar.